Yi mana siyasa, ya yaudare mu da kalmar sunna, muna nisanta kanmu da wannan kalma. Kalman Ahlus Sunnati wal Jama'a, duk duniyan ilimi idan ka tambaya, duniyan ilimin gaske ba ilimin siyasa ba, to an san Ahlus Sunnati wal Jama'a wanda ba siyasa ba, sufaye su ne tsantsantattu. A aƙida su Ahlus Sunna ne, a mazhaba su Ahlus Sunna ne, a suluki su Ahlus Sunna ne. Kar wani ɗan ƙungiya ya zo ya razanar da kai, ya zo ya nafara ka ga barin sunna. Kai ya fi dacewa ka karanta halayen manzon Allah, ka kwatanta, ka karanta ɗabi'un manzon Allah, ka kwatanta, ka ji irin siyar na manzon Allah, ka bi wannan sira ɗin. Saboda haka mu riƙe wannan babban abin da nake bamu daga ƙarshe, mu tsaya da gaske mu bi manzon Allah. Da gaske abin da manzon Allah bai yi ba, in kana son sa za ka yi kyamansa. Za ka yi kyamansa in kana son annabi da gaske. Ƙaramin misalin da zan buga mana, in kana son mace, wani irin riri ta soyayyanta kake yi? In kana son mace, wani irin nisantan abin da ba ta so kake yi? In kana son mace, kakan iya zance da ita na awa 5 a waya ba tare da ka ƙosa ba, sai an ce maka kuɗinka ya ƙare. Sai ka ji, sai ka ce ma an sace mun kuɗi, wannan kamfani sun mun sata, kuma ba su maka sata ba. Daɗin ganawa ne da masoyiya. Yaushe kana zaune kana salati wa manzan Allah, alfijir ya keto, sai ka ce wannan ladanin yau ya yi ɓatan kai? Yaushe? Kana tunawa da kuɗinka da matanka da ‘ya'yanka da dukiyanka. Dole idan kana son ka tabbatar da wannan soyayyan a hakikaninta, maganan Abul Haris Muhasabi da ya ce, "Mailuka bi kulliyatika ila mahbubik wa isaratihi an nafsik wa izhari ajazika fi haqqihi." Dole kana nuna ka gajiya kuma kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kalma ƙwaya uku zan yi daga ƙarshe, a yi haƙuri. Kalman farko, wani mutum ya yi wata kalma shani'a da take nuna wato suwane ne mutanen manzon Allah, suwane ne suke bin manzon Allah, kuma suwane ne suke son manzon Allah. Don wannan kalmar ta fito mana da abubuwa da yawa. Akwai wani mutum a Ghana, wai malami ne, ya ce wai luwaɗi da zina, a'uzubillah, gwara shi akan maulidin annabi. La ilaha illallah. Wallahi wannan kalman kafirci ne mutlaqan. Wallahi zagin annabi ne. Wallahi, wallahi zagin annabi ne. Kuma ba a taɓa taɓa manzon Allah, Allah ya bari ba. Wannan abu ne wanda da mun nisanci mu yi magana a kai, sabila da me kiyaye wannan martaban shi zai kiyaye martaban. Sai muka ga haƙƙi ne mu ma mu tofa wani abu, mu gagara shiru akan wannan abu. Na farko, ya tabbatar da tantagaryen jahili ne shi, tantagarya. Sabida wanda yake nasabta kansu da su a tafiyan da ke ikirarinta da Ahlus Sunna, ba su da jagoran da ya kai Ibnu Taymiyya a salafiyya. To Ibnu Taymiyya ma ya ce son manzon Allah yake sa ‘yan mauludi ke mauludi, kuma za su samu ladan son manzon Allah. Jahili ne, kila bai karanta ba. Iktida'u Siratil Mustaqim li Mukhalafati Ashabil Jahim, shafi na 124 zuwa shafi na 126, yace: "Wa ta'zimul maulidi wa ittikhazuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'du an-nasi wa yakunu fihi ajrun azimun." Girmama ran mauludi da raya dararen mauludi, wasu mutane suna yi kuma akwai babban lada sabila da abin da yake kunshe da shi na girmama annabi. A baya ya ce, "Imma mudahatan lin nasara fi miladi Isa, wa imma mahabbatan lin nabiyyi wa ta'ziman lahu, wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al mahabbati wal ijtihad." To anan ma ya kafirta Ibnu Taymiyya, ya kafirta Suwadul A'zam, manya-manyan malaman musulunci na duniya, wanda yake bayyana jahilci da kafirci da kuma rashin son zaman lafiya da haɗin kan al'umma. Na haka muna kiran 'yan uwa Mu nitsar da zuciyarmu. Duk wanda ya taɓa manzon Allah, Allah shi yake yin faɗan. Mu duba yadda Allah ya karɓi faɗa wa manzon Allah lokacin da kafirai suka tunkare shi. Allah Ubangiji ya ce inna kafainakal mustahzi'in. Allah ya ce fa sayakfikahumullah. Allah Ubangiji ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wallahi haka Allah zai kare manzon Allah. Wa kafahul mustahzi'ina wa kam sa'a nabiyyan min qaumihi istihza'u. Kullu amrin naban nabiyina fashiddatu fihi mahmudatun wa rakha'u. Da waɗannan takaitattun kalmomi nake neman afuwa cikin abubuwan da na yi na zalla da kurakurai da kuma wato.